Masu sauraron wannan zantawar, ina tare kai tsaye da Farfesa Usman Yusuf, wanda shine shugaban kwamitin mutum bakwai da suka yi zagi wajen sako sauran mutane ko sauran mutum 23 da ke hannun Boko Haram a daji biyo bayan hari kan jirgin ƙasan nan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a 'yan watannin da suka gabata. Farfesa Usman Yusuf, kana jina sosai?
Eh, ina jin kamar Nasu.
Mun ga kafin da sanarwar cewa sauran mutum 23 an sako su daga hannun mutanen nan. Yi wa mutane bayani, shin ya lamarin ya faru?
Wannan abun ya faru, wannan iftila'in ya faru a watan Maris 28 ga wata. Kwana ɗaya sai aka yi wannan kwamitin 29 ga wata kenan. Ga yadda za a yi a samu wannan maslaha a fito da jama'a duka. Sojoji su yi nasu, mu kuma mu yi namu, amma abin da ake so a duk jama'a fito, kowa ya fito lafiya. To tun lokacin ake aikin. Aikin shine dole a gane na farko su wane ne su, wace ƙungiya ce ta yi wannan, a ina suke zaune, wa'annan mutane suke ji, menene korafe-korafensu, ya za a yi a zauna a yi magana da su a sako mutanen nan a samu maslaha. To ayyukan da muka yi ta yi kenan yau wata 6 duka ba mu sallah gidajenmu ba.
Yau.
Duk muna ta maganganu da su, a shiga daji, a fito, a yi magana, a je wurin wannan dattijan, a je har dai Allah ya kawo mu wannan lokaci. Kuma babu yadda za a yi wani mutum ko wata ƙungiya ta ce ita kaɗai ta kawo wannan, kowa ya shigo. Sojoji na sama, na ƙasa, har da na ruwa, DSS, 'yan sanda, da mu da arɗoɗa da sarakuna da dattijan Fulani, duka duka kowa ya shigo ya taka rawar shi. Kafin a kai haka ba abin da za mu ce ya sai handala.
Yawwa, to Farfesa Usman Yusuf, kafin ma mu ƙara tsunduma cikin zantawar, mun ji labarin shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya gana ma da waɗannan sauran mutum 23 nan da aka sako, ya labarin ya kasance?
Eh, wannan gaskiya ne. A shugaba President Muhammadu Buhari yau ya zo Kaduna kuma ya je ya ga duk wayanda aka sako ɗin nan su 23, kuma mu ma muna wurin 'yan kwamitin, ya gaisa da mu, ya jajanta masu, ya masu fatan alheri. So eh, da gaske ne yau ran Alhamis ya zo Kaduna ya kuma je ya gan su duka.
Amma Farfesa, mutane za su yi mamaki a ce kai ne ma kake jagorantar wannan kwamitin, an tuna irin hirarrakinka masu ɗan tsauri na nuna kamar kana da ra'ayin gwamnatin Najeriya ta gaza ta ɓangaren tsaro.
Eh to, wato Haji Nasiru, wai dan kana sukar gwamnati ba wai shine dalilin ba ba za ka zo kai aikin ma jama'a ba, a fito da jama'a. Gobe kiyama, kamar yadda na ce, Allah mu zai tambaye mu kai ne kai. Kowa ya shigo ya wannan abu. Kuma tsaro ba aikin gwamnati ba ne kawai ko aikin sojoji. Dole kowa ya shigo, komi za ka iya yi ka shigo. Saboda haka dan mutum yana sukar gwamnati ba shi zai hana ka fito kai ma jama'a aiki ba. Sukan gwamnati daban, yi ma jama'a ka shigo a ga yadda za a samu maslaha. Dan gwamnati za ta zo ta tafi kuma za a bar mu da matsala a ƙasarmu.
Yawwa.
Saboda yadda za a yi kowa ya shigo.
Yawwa, to gabanin wannan waɗannan mutane 23 na ƙarshe ɗin nan, ai an samu sako wasu mutane waɗanda muke da labarin an biya maƙudan kuɗaɗe aƙalla miliyan ɗari ɗari. Shin kuna da hannu a wancan abu da aka yi na sako waɗancan mutane, ko kuma ku ƙoƙarin ku na wani ɓangare ne na daban?
Wato mu tun sadda muka fara dama mun ce babu yadda za a yi gwamnati ta biya kuɗi ga mutanen da suka je suka fasa jirgi, suka kashe mutane tara, suka kwashe mutane 63 aka shiga daji da su. Babu wata gwamnati a duniya da za ta ba su kuɗi. So sai 'yan kasuwa suka shiga yin wannan, wannan ya biya miliyan 100, wannan ya biya miliyan 100. Amma mu duk ba mu da hannu cikin wannan abu. Don kuma gaskiya in za ka yi musu adalci, su wayannan da suka ɗauke mutane. Tun da farko harka kuɗi ba harka kuɗi ba su magana kuɗi ba. Daga baya ne dai harka kuɗi ya shigo. To mu da aka ji harkar magana kuɗi ya shigo ya malau abin ya tsinke.
Eh, eh, Prof, kana ci gaba da magana, ina ji.
Eh, abin da nake cewa, to mu sadda aka shigo wannan harkar kuɗi ana cewa wannan ya biya miliyan 100, wannan kaza, wannan kaza, mu dole mu cire hannunmu. Mu ce mu ba abin da gwamnati ta ce mu yi kenan ba, kuma ba abin da za mu ba gwamnati shawara ba ne. Abu a zo kaman kasuwar rago a ce wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, abin da tashin hankali gaskiya gaskiya. So mu ba mu cikin wannan biye-biyen kuɗin a fito da jama'a. In iyalai sun shiga wannan, gaskiya mu ba mu son mu shiga wannan dan babu daɗi. Wayanda ba su da shi fa, wayanda ba su da wannan kuɗin.
To in haka ne, a Farfesa Usman Yusuf, waɗannan sauran mutum 23 su kuma in miliyan ɗari ɗari ne, ku miliyan nawa kuka biya aka sako su?
Yawwa, ko kwabo gwamnati bata biya ko kwabo ba. Wato inda suna da miliyan ɗari ɗarin, ai wayanda ke an san miliyan 100 ɗaya, miliyan 100 ɗin a fito da su, ai da sun ansa. Wayannan 23 ɗin wayanda ba za su iya biya ba ne. Ba za su iya ko ba. Shi yasa wannan kwamitin ya tashi ya ce ya jama'a, to za a bar mutane su tsaya su ruɓe a daji dan ba su iya biya, dan Allah bai dace bai hayace masu su biya kuɗi ba a wannan ƙasa, ai bai kamata ba. So dole wannan abu kamar an mana allura muka shiga magana da mutanen nan, a shiga daji nan, a je wannan jiha, a je wannan jiha, a yi magana da wancan a waje, a yi kaza, a yi kaza. Wallahi ba ƙaramin aiki aka yi ba, har Allah ya kawo aka cimma wannan buri yau duk jama'an nan suka fito. Ba abin da za mu ce sai hamdala. Amma mu ba mu cikin biyan wani kuɗi kuma gwamnati ba ta biyan kuɗi, haka muka tsaya.
Yawwa. Profesa dai, amma ka san mutane zai wuya, ba dai don watakila kai kake faɗan wannan maganar ba, mutane zai wuya su gamsu cewa haka kawai waɗannan mutane 'yan ta'addan nan masu ɗaukar bulala suna barazana za su sauko mutum 23 ba tare da sun amfana da ko sisin kwabo ba.
Eh, wato abin da mutane ba su gane, mu kuma abin da muka gane duk wannan watannin. Wato mutanen nan fa mutane ne kamar mu, ba daga sama suka duro ba, kuma 'yan uwanmu ne na jini, kuma mutane ne halittar Allah. Haka babu yadda za a ce mutum duk yadda yake ba yadda za a yi mashi magana ya ji. Shi yasa wannan abu ya ɗauki lokaci, ɗaukar lokacin kenan. Eh, mu ba su ce ba mu yadda da gwamnati ba, ba mu yadda da DSS ba, ba mu yadda da soja, kai ma ku yan kwamiti ba mu yadda da ku ba, to da me kuka yadda? Mun yadda da Allah da Annabi, so mu ma mun yadda da Allah da Annabi, a fara ta nan ko? A ina addinin mu ya ce kaza, a ina kaza, a ina kaza, duk dai maganganu. Wato samun fahimta ne a ga me ya kawo matsalar, ta ya za a warware matsalar. Mutanen nan da kuka ce kun kama, a ina addinin musulunci ya ce a riƙa wannan, ko wani addini ya ce ku kama 'yan ƙananan yara, 'yan tsohuwa mai shekara 85 ko mace mai ciki, a ina addini ya ce? Don Allah da Annabi a sako mana su. Menene ƙorafe-ƙorafen ku? Duk ƙorafe-ƙorafen da kuke da shi, gwamnati ma tana da ƙorafe-ƙorafe a kan ku. Ta ya za a zauna a samu maslaha, a yi magana, a samu daidaitawa, amma a fito da mutanen nan.
Yawwa, to Professor, kawa mutane yadda kuka gudanar da aikin nan, ka ce kuna shiga daji. Daji kuma yanzu ya zama abun tsoro, mutane wasu ba sa iya shiga daji noma, amma ku mutum shida kuna shiga daji, ta yaya aka yi, ta ina ma kuka bi kuka shiga dajin nan ne?
Eh, wato ka gane babu yadda za a yi, kuma gaskiyar magana kenan, babu yadda za a yi mu yi abubuwan da muka yi in ba da taimakon soja ba. Babu shi, babu shi, soja na sama da na ƙasa. Kuma sojojin da suka yi aiki suka taimaka daga lokacin farko sadda aka je aka an so wayannan na farko ɗin 11 har wayannan na ƙarshen 23. Babu inda za ka iya zuwa, kai ba ma cikin daji ba, har kan titin, har mu ɗauko su har mu kai su asibiti ba tare da soja sun taimaka ba. Gaskiya sojoji sun yi rawar gani. Kuma batun shiga daji, ai in dai wato mu ma ba mun shiga daji ba ne da shegumi dazuzzuka, jihohi takwas muka shiga. In dai sun ji ka zo za ka yi magana ne, magana neman maslaha, magana abin nan, wallahi babu inda zai baka tsoro ka je ku zauna da su. Babu inda ba a iya zama. A fahimci juna ne, a je a zauna, a yi magana, a ga yadda za a kawo ƙarshen wannan abu. Shi ya kamata a
Prof, abin da nake faɗa, mutane masu makamai masu sace mutane saboda su samu kuɗi.
yi.
Kuma ce gwamnati ce ta turo ku, aka ƙyale ku kuka riƙa magana da su, mutanen ba su yi barazanar su sace ku, in yaso in waɗanda suke ba da miliyan 100 ku sai a ce sai kun ba da biliyan 1 kafin a sako ku kanku in an kama.
Wato, okay. In kowa ya zauna yana jin tsoro, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, za a yi mani kaza, za a yi mani kaza, wallahi ko gidanka ba za ka iya fita ba. Amma in ana ta magana, an samu fahimta, an samu alkawari, akwai abubuwa da yawa alkawarin da suka yi mana, sun aje alkawarin. Kuma sun mana alkawarin za su fito da mutanen nan 23, kuma gashi sun ba su saba ba, sun fito da mutanen 23.
Duk abubuwan da suka yi, sun kashe wannan, sun yi kaza, sun yi kaza. Amma dole a samu fahimta duk watannin nan wata 6 abubuwan da muka sani ba ma daga nan Kaduna ko Zamfara ko Kebbi ko Kwara State ko Nasarawa, duka duka babu inda muke ta zuwa mutane inda za a samu a zauna. Saboda haka fahimta ce dole a samu yadda za a fahimta.
Prof, yi mana bayani yaya aka yi kuka karɓi mutane a waje ɗaya, kuna shiga daji aka ce ku je can wajen duhuwar can ƙarƙashin dutsen can gefen bishiyar ɗorawa, ya aka yi, ina kuka gansu kuka tafi da su?
Zuwa su wayannan na ƙarshen?
Eh.
To ai dama in za a sako maka a ko ina a ƙasar nan, in za a sako maka ai su suka san wurare su ce a wuri kaza, sai a je a gansu. Kila ka je wani wuri ka ɓace ba shi ba ne, wuri ma babu sabis kaza kaza duk dai haka, amma sun fi ka sanin dazuzzuka da wuraren, su za su gaya maka a haɗe nan. Mu kwamiti abin da zan iya ce maka kenan, sun cika alkawarin duk da suka yi mana. Saboda haka bayan wannan abin za a zauna a yi tunani, to meye za a ci gaba da yi bayan wannan? Mu dama tun da farko kwamitin nan mun ce wai ba wai a fito da mutanen nan kawai shine ƙarshen aikinmu ba, bayan shi sai ne.
Eh, na ji Prof, akwai maganar wata daga cikin mata da aka sace din, an ce da har za a ɗaura mata aure ma a dajin ai.
Wasu su je.
Ya wannan kuma ita ma tana cikin mutanen nan ina jin 23 da kuka karɓo.
Alhamdulillah tana cikin, yarinya ce yar shekara ko 21 aka faɗi aka buga a jarida, wai sun ce za su wani babban su zai aure ta dan Kirista ce, kamar yadda aka yi ma Leah Sharibu. Amma duk muka gano wannan abun ƙarya ake yi. Hello?
Eh, Prof, ita ce mai suna Azurfa ko?
Eh, yauwa, ka yi magana ka ce wai an ji labarin cewa wai za su aurar da yarinya nan Azurfa wadda Krista ce. Kuma tambayar ka shine ita ma an fito da ita? Ansa shine eh, an fito da ita. Kuma duk magana da ake da a bayanin labarai cewa eh wai wani babban su zai aure ta. Because duk wanda aka fito da shi, babba ko yaro, muna zama da shi mu ji. Wallahi duk matan da aka fito da su sun ce wannan magana ƙarya ce, ƙarya ake masu, ba su yi mana wannan magana aure ba. Kuma duk sadda muka yi magana da su muna cewa don Allah ku fito mana da Azurfa, yaya Azurfa kwanakin 2 ko 3 da kafin a sako mana da ita, su da kan za su ce jikin Azurfa ba ta jin daɗi. Kullum sai mu buga, ya Azurfa, ya jikinta, ya eh tana da malaria, she was very weak da ta fito, jikinta babu ƙarfi da ta fito, amma ta fito cikin tana ɗaya daga cikin duk mutane 23. Kuma yanzu ta fara samun ƙarfin jiki a asibiti, lafiya lau, ai ta labari da Azurfa, alhamdulillah.
Yawwa, to, Prof, abin da za mu ce a nan mutanen nan tunda sun an sako duk sauran waɗanda suke hannunsu yanzu kuma sun haƙura ne, waɗanne irin mutane ne, tunda an gano kamar daga baya akwai hannun ba ma kawai masu satar mutane ba ne, watakila ma akwai 'yan Boko Haram a ciki.
Eh, su da kansu ai sun faɗi sun ce 'yan Boko Haram ne. Saboda haka na farko dama na gaya maka tun da farko dole mu gane tambaye kanmu shin wai su wane ne, 'yan Boko Haram ne, Fulanin nan ne da muke kira bandit, ko 'yan wane ƙungiya ce? To sai ka san irin wannan ƙungiyar, ka san wanda za ka yi magana, ka san ƙorafe-ƙorafen su. Amma wayannan duk maganar da muke sun ce su 'yan Boko Haram. Amma alhamdulillah dai an samu magana, kuma duk maganganun da za a ci gaba a yi, mu da ba sojoji ba ganin za mu yi ta magana a ga ya za a samu zaman lafiya a ƙasan nan, ta ya za a bar wannan hare-hare, ta ya hanyar jirgi za ta ci gaba, ta ya hanyar ba ma Kaduna Zari, ba ma Kaduna Abuja ba za a buɗe lafiya, ta ya ba za a riƙa zuwa ana ma matan mu fyaɗe ba ana ɗauke, ta ya yaran mu za su je makaranta kwanciyar hankali. Abubuwa da yawa, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ba aikin soja ba ne kawai, kowa ya
Eh, a nan Na'am, a nan Farfesa Usman Yusuf ya nuna yanzu an daina satar kenan, kawai mutane masu bin hanyar Abuja zuwa Kaduna su yi ta tafiye-tafiyen su, kar su sake jin shakka tunda mutanen kun yi magana da su watakil sun yi haƙuri.
A ina? Eh, wato kaga hanyar Abuja zuwa Kaduna ko hanyar Zaria zuwa ba mutum ɗaya ba ne, ba ƙungiya ɗaya ba ce. Za ka gan su da yawa da yawa da yawa da yawa, dukan su ga su nan.
Amma niyyar ku abin nan ɗinku a samu suwaye manya-manyan a wurin, a ga yadda za a yi a zauna a bar duk wayannan abubuwan, duk ƙananan wayannan duk za a bari, amma dole a samu fahimta, a zauna ana magana. Ya Allah, yau shekaran mu nawa zuwa Kaduna zuwa Abuja ya zama tashin hankali. A ce ba za a iya zama ba, a game sojoji su ta nasu, sarki sarakuna su nasu, dattijai su nasu, malamai su nasu, wayanda za kuma kuna naku, kowa ya shigo. Ni abin da nake cewa kenan.
Yawwa, to shikenan. A Professor Usman Yusuf, abin da za mu ce a nan a ƙarshe, yaya waɗannan mutane, wani hali suke ciki?
Alhamdulillah, sadda aka ɗauko su daga daji, amin, ka yi tunani cewa mutane suna cikin daji, ga ruwa, ga sanyi, ga kura, ga macizai, ga yau wata 6, har da yarinya ya shekara 2 da rabi. Alhamdulillah, yarinyar nan tana ta wasanta. Saboda haka yawancinsu ba ma ba yawancinsu manyan kaga ba ƙarfin jiki, duka suna buƙatar ruwa, akwai malaria, wasu suna buƙatar jini, duk suna.
Yawwa, wannan Prof ya nuna har da yarinya a cikin lissafin mutum 23 ne ko kuma ita ba?
Akwai ƙaramar yarinya da uwarta tana riƙe, uwarta na riƙe da ita, yarinya ya karama shekara 2.5, abun ban tausayi. Amma alhamdulillah tana ta yawanta, tana ta tsalle tsalle a asibiti.
Ita da yake yarinya ce ma bata san cewa ta shiga hannun miyagun iri ba.
Eh, ai uwar ta faɗi, ta ce ta sani dan tana tambaya yaushe za su koma gida. Amma in ka ganta dole dole ka ji daɗi, kai hamdala cewa Allah ya kawo wannan lokacin za ta koma gida, za ta koma gida.
Yanzu me ake musu a asibitin kenan?
Na kamar da yadda ake ma kowa wanda bai da ƙarfin jiki ko bai da lafiya. Kuma insha Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan duka za su samu ƙarfin jiki koma. Yau 'yan uwansu sun shigo, an bar sun shigo asibiti, duk sun gansu daga farin ciki, ana ta ɗaukar hoto, ana rungume rungume, ana kuka, ana sai hamdala kawai za a ce. Duk an bar 'yan uwa su shigo su ga 'yan uwansu a asibitin. So in suka fara jin samun ƙarfin jikinsu duk sai a sallame su hannun iyalansu. Alhamdulillah.
Prof, zan ce a dogon lokaci ban taba ban ga hirarka da kace da kun yi aikin nan da bayan shi babban hafsan rundunar sojan Najeriya Janar Irabor, ka ce shugaba Muhammadu Buhari ya taimaka, shi ne ya yi ma wannan aikin.
Amma duk
Ka yaba wa shugaba Muhammadu Buhari a tsawon lokaci da ba ka yaba wa gwamnatinsa.
Eh to, amma ka san Allah na tuba ma Nasiru, mai addinin mu ya ce ya muka tashi, dole ka yi wa mutum adalci. Babu yadda za a yi wannan aikin, babu yadda za a yi General Irabor ya yi wannan aikin kun ba da izinin shugaban kasa ba. Komai ya sai ya gaya ma shugaban kasa. Mu ma komai muka yi a daji sai mun gaya ma shi General Irabor da ya tara mu, shi kuma ya gaya ma shugaban kasa. Shugaban kasa ya ba da izini. Saboda haka inda ba in shugaban kasa bai da ba, duk wani abun ba za a iya yin shi ba. Kuma adalci shine a faɗi cewa mutum ya a yaba mutum lokacin da yabo, kuma a soke shi lokacin da ya kamata a soke shi. Amma dai wannan alhamdulillah, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi rawar gani, kuma Janar Irabor ya yi rawar gani, sojoji sun yi rawar gani, duka dattijai da suka shigo wannan abu. Mu kuma mutanen da muka gansu a daji, mu sun ajiye mana alkawari, kuma muna fata ya Allah ka shirye su, a bar wannan abubuwan, a zauna a ga yadda za a zauna a samu maslaha a ƙasar nan.
Farfesa Usman Yusuf, da ke da 'yan kwamitin ka, duk da dai ba mu ji mutum su waye da waye ba ne, sai dai a ce kwamitin mutum bakwai. Ko Prof za ka faɗa mana yawan sauran membobin kwamitin naka ne?
A kaga kuma ba ni ne shugaban ba, muna da shugabanmu, ni sakatare ne.
Oh, shi yasa ka fidda sanarwa.
Wato yawa dalilin ka gane Haji Nasiru, dalilin da na fito na yi magana, gwamnati ba za ta fito ta yi magana ba, sojoji ba za su fito su yi magana ba, kaza kaza. Dole a fito a gaya ma jama'a ƙoƙarin da gwamnati ta yi duk wannan lokacin. Ina cikin masu suka gwamnati cewa gwamnati ba ta kaza ba, gwamnati ba ta kaza ba, amma shigowa na cikin wannan abun na san abin da gwamnati ta yi, na san ƙoƙarin da sojoji suke, kuma dole a gaya ma jama'a abubuwan da gwamnati ta yi tun lokacin. Ana cewa ai gwamnati ba ta komi, gwamnati ba ta damu ba, kuma duk ba gaskiya ba ne. Ni ma ina ganin a talabijin, amma ban iya magana don ina cikin wannan abu, babu wanda ya san ina ciki, amma muna ta aiki. Amma adalci ne a fito a ma jama'a bayani, a ce ya jama'a ga fa ƙoƙarin da gwamnati ta yi tun da farko, kuma abubuwan da muka gani, abubuwan da Da ya kamata a yi ba a yi ba, ba ɓangaren gwamnati ba. Abubuwan me ake cewa challenges, me ma challenges?
Kalubale.
Kalubalen da muka samu, mu koma mu ci ai kaza, a ce ku yi haƙuri, kar ku manta abin da ku ya kamata ku yi, abin da ya kamata ku sa gaba cewa kowa ya fito. Yau wata 6 nan muka yi sallah. Alhamdulillah, yau dai kamar yadda na gaya ma wanda na yi magana da su, ba wai mu ba ne ko kwamiti ko shugaban ƙasa ko me, a yau mutanen nan da 23 wanda Allah ya sa aka fito da su da iyalansu, a kai masu addu'a, kuma a ba su, a ɗan ba su wuri su haɗu da iyalinsu, su yi addu'a, su
Su yi kuka ma watakila.
Kuka an yi, ba mun gan shi asibiti ba, mun waye mun yi kukan abubuwan da muke gani. Alhamdulillah kawai zan ce, Nasiru.
Mun gode ƙwarai da gaske, Farfesa Usman Yusuf. Allah ya ba da dama kuma duk ma waɗanda suke hannun mutanen daji ma da ko'ina a sako su su koma gidajensu.
Amin amin. Na gode, Malam Nasiru.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.